To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da ke faruwa ko suka faru a mako da suka hada da siyasa, tattalin arziki, har ma da tsaro da sauran ɓangarorin rayuwa, yayin da muke gayyato masana da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da muke bitan darussan tare da su. Za ku kasance da ni Umar M Gombe kamar kullum a cikin wannan shiri. A yau za mu yi duba ne inda za mu auna jam'iyyun APC da ADC a ma'auni a yayin da ake fuskantar shekarar nan ta 2027 na zaɓe. To a tare da ni a wannan zaure don duba wannan maudu'i mun gayyaci a mashahurin ɗan siyasa wanda kuma za mu ce ya shahara ko ya jima a ɓangaren adawa, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yana cikin bakin da za mu fafata da su a cikin wannan shiri. To Honorable Habib Gajo, barka da shigowa.
Barka da Umar Gombe.
To madalla. Sai kuma bakonmu na biyu, ko da yake shi ma tsohon madugun adawa ne a jam'iyyar nan ta NNPP, wato na Kwankwasiya, amma a yanzu ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC kamar yadda na tabbata kun sani ko mun ma gudanar da program ko maudu'i akan wannan. Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, to barka da shigowa cikin wannan
Barkanmu da wannan lokaci.
To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan a cikin shirin. Bari in fara da kai Habib a Gajo ba tare da bata lokaci ba. Farko ma ina neman ahuwa bisa ga wannan jinkiri da aka samu na rashin kawo muku shirin akan lokaci. Zai fi kyau mu fara da ta'aziyar tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari. Kai dai mun yi program da kai akan wannan, amma shi Honorable Gajo ba mu taɓa wannan magana ba. Ya kaji ko mutuwarsa ta zo maka da mamaki, saboda manya-manyan kusoshin adawa ma sun nuna rashin zaton ma zai mutu a yanzu?
To ka san ba wani abin mamaki a maganar mutuwa, saboda ita rasuwa Allah yake ba da rai kuma shi yake ɗaukar rai.
Haka ne.
Wani tun a ciki Allah yake ɗaukar rai shi, wani in ya faɗo duniya daga ɗan numfashin shi Allah yake ɗauke shi, wasu jarirai yake ɗauke su, wasu kuma a matsakaitan shekarunsu, wasu kuma sai ka ga sun daɗe a duniya, Allah ya ba su tsawon rai. To Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin wadda Allah ya ba wa tsawon rai, don shekara 80 dole a ce an samu tsawon rai. Sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi.
Ma ya ɗora 80 ɗin ma na ce har ma ya
Yawa, har da biyu. So su dai mu ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ita ce makomashi.
To amin. Kila kai ma ka yafe kenan, na ji 'yan Najeriya da yawa suna cewa
Dama da su akan wannan.
To ya yi abubuwa da yawa dai, amma
In ba za ka ba lallai sai ka gaya mana matsayarka ba, bari
harkar shugabanci ita wata abu ce daban kuma.
To Sanusi Musa da Alhaji, me za ka kara akan wannan taziya?
Malam Umar, kamar yadda ka sani dai, a rai an ce da ajali kusan abokan tafiya ne, kuma wai an ce rai bakon duniya, in ji Hausawa. Saboda haka gaskiya ne, duk wanda Allah ya bashi rai da lafiya ya shekara 82 a duniya, lalle ya sha miya. Ba mu sani ba dai tunda shi da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari jami'a ya sha, domin bisa dukkan alama wanda suka daɗe suna sharɓar jami'a ne suka kewaye wannan jana'iza da wannan.
Akwai talakawan masu.
A to amma dai mu idan wanda ya fi gani kuma aka fi gani, masu riga da stati wanda ake ganin tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya hannun su yake, su ne suke sharɓar kuka. Na tabbata dai a lokacin shi yayi, kuma mu a matsayin na musulmai, dukkan wani musulmi da ya rasu ma, wanda yake shugaba da ba shugaba ba, fatan mu shine Allah ya ji kanshi da gafara.
To Allahumma amin. A Honorable Gajo, mu fara kallon makomar ita jam'iyyar APC bayan mutuwan wannan jagora wanda ake ganin ya yi fice, wasu ma na ganin babu irinsa a farfajiyar wannan siyasa ta wannan Iska da muke shaƙa, domin yana ɗauke da miliyan ƙuri'a miliyan 12 tun daga 2003 har lokacin da ya bar duniya, ko kuma har zabensa na ƙarshe 2019. Ya kake ganin jam'iyyar APC a yanzu da bayana?
To, wato tun yana da rai ma an samu bambancin ra'ayi da magoya bayan shi da magoya bayan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Tun an shiga
takun saƙa.
An shiga takun saƙa lokacin kakar zaɓe na 2023. Mun ga irin zafafan kalaman da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya fito ya yi su. Mun ga lokacin da ya je fada shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaya mishi zai yi takara. Mun ga body language ɗin shi.
Menene body language?
Kuma mun ga body language ɗin shi a Ogun State da irin kalaman shi wadda yake cewa
lokacinsa ne.
Lokacin shi ne. Kuma ya nuna cewa bai amfana da gwamnatin
Buhari ba.
Buhari ba, saboda ba ba shi ko sisi bai samu ba, ko gari bai samu ba, ballanta ne wannan Kwangila ko wani minista ko wannan ba bai samu ba.
kwangila.
So an yi zaɓen dai a cikin wani yanayi.
Haka ne.
To amma da yake Muhammadu Buhari yana da goyon baya, ka gane ai, duk da haka 'yan arewa, arewan ma, arewa ta yamma ta fito ta bashi ƙuri'ar da ya ci zaɓe da ita, kusan miliyan 5 da wani abu. Ita ta bashi nasarar da ya ci zaɓe da ita. Kuma wannan ko shugaban ƙasa ya so ko ya ƙi, tabbas arewa ta yamma ita ta kawo shi shugaban ƙasa. Ko a fitar da gwani ma, mun ga yadda su gwamnonin a wannan lokacin suka dage, irin su Malam Nasiru El Rufa'i, su Ganduje lokacin yana gwamna, da dai irin su Simon Lalong, gwamnonin APC dai na arewacin Najeriya suka dage sai an kai wannan din kudancin Najeriya, kudancin Najeriya ma ɓangaren Yarbawa, ka gane ai, kuma suka zaɓe shi.
Haka ne.
So Muhammadu Buhari ya ba da gudunmawa sosai. So definitely yanzu da babu shi, kaga waɗanda suke ɓangaren shi tabbas za su zama yan mowa ake cewa ko?
Eh, yan mowa.
Yawa. So ba abin da ba za su gani a cikin gwamnatin ba, sai dai su yi haƙuri kawai.
Eh, dan Alhaji, zan iya cewa tun farkon wannan jamhuriya kake adawa, amma yanzu da ka shigo APC kuma an samu wasu ƙalubale da mutuwan shi tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, ga kuma wata haɗaka ta jam'iyyun adawa. Kamar ka yi nadaman dawowa APC?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Da masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci kuma a wannan rana, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci.
A karo na
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum.
Ai wancan sallama kasa ne, Malam Umar, ba magana kasa ne ba.
To eh, shine nace ka
A karo na biyu kamar yadda ka faɗa. Haka ne, ni dai Allah ya taimake ni, na shiga jam'iyyar APC a lokacin da shugaban ƙasa, ko in ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke da rai. Kuma Malam Umar, wato komai da lokacinsa. Kullum ni ma ban ɗauki faifan bidiyon rayuwa ta cewa wata rana zan zama ɗan jam'iyyar APC ba, duk da dai na yi ta a 2013 ma Disamba kasan aka shiga ko lokacin muna gwamnati a Kano a PDP. Tun daga 14, 15, 16, 17, a 18 muka koma PDP. A PDP shekarar mu 4, muka bata a 2022 muka shiga jam'iyyar NNPP. Ita ma NNPP din kaga daga 2022 zuwa 2024, 25, shekarar mu 3 a ciki, wanda ma ka gani ne mataimakin sakataren kuɗi a jam'iyyar a nan Abuja. To amma dai in ka har hada sai ka ga akwai abubuwan da al'umma ya fi damun su bayan kafuwar gwamnatin APC, shine tsadar abinci. Na tabbata duk wanda ke bibiyar Kafafen labarai kuma yake zuwa ya auni kwano ɗaya, domin shi talaka da ba iya sayan buhu. Wani an kace mai farashin buhu ma sai ka ruɗa mai ƙwaƙwalwa. Na tabbata amfanin gona tun bayan President Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, shekara guda kenan, bayan ya fara gane sikiyarin, amfanin gona bai ƙara sama ba, ƙasa yake. Dan na tabbata mai ƙasa da 50,000 zai sai buhun masara, wanda ka sani shekara ɗaya da rabi baya ko biyu har 100,000 ya kai. Buhun shinkafa har 120, 130 ta kai. Yanzu tana nan akan 60,000 zuwa 70,000. Kaga wannan duka rangwame ne. Sannan Malam Umar, kuma idan ka kalla zaka ga hanyar nan ta Kaduna zuwa Abuja da tarkon mutuwa ce, amma yanzu duk wanda ke bin wannan hanya ya fara manta cewa a hanyar nan ake sa
kamar na sata
gyata-gyatan ma guraren da kawai kamar sunan su ma kufan mutuwa. So da haka dai ni abin da ya ja hankali na gaskiyar lamari shine babu wata jam'iyya da take da mutanen kirki zalla, kuma sannan babu wata jam'iyya da take da mutanen banza zalla. Da abin da kake ganin ba a tafiya daidai, kana fatan ya gyaru, to a inda gudunmawar da zaka iya bayarwa kana iya bayarwa. Amma dai tabbas jam'iyyar siyasa a Najeriya ta yau, in dai siyasa za ka yi a Najeriya ta yau, to jam'iyyar APC ta kaɗai ta jam'iyya.
Amma ɓangare biyu kawai ka taba a ci gaban da aka samu.
Ai ɓangarorin da yawa, malam, kai ka sani ai Malam Umar, misali nake baka fa, ai misali ne baka da ɓangaren guda biyu. Kowa yana ganin yadda ɗalibai wanda duk yake karatu da mutum ya gama sakandare, wani za ga sai dai aje kwalin SSCE din ya tafi neman kuɗi. Shugaban ƙasa ya kawo tsari, President Bola Ahmed Tinubu, na duk ɗalibin da zai je karatun digiri, akwai wani tsari da aka yi wanda duka kowa ya sani, shaida ne, na wani ɗalibin da zai je ci rance har sai ya gama karatu, sai ya samu aiki da dinga biya a hankali. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma na tabbata, Malam Umar, duk wanda yake aiki a gwamnati ka sani ƙarin albashi da ko kowa ake yi, an yi yajin aiki wata nawa. Ka sani yanzu duk malamin makaranta ma mafi kankantar ɗauka albashi naira 70,000 da wani abu ne. Misali ba nake baka, Malam Umar, wanda kaga Bola Ahmed Tinubu a 30,000 ya same shi minimum wage, ya mai da shi 70,000 da wani abu. Ko dai ya take, inda ake tunkara ya fi abin da aka baro baya. Man fetur sai da ya kai naira 1,200 da ɗari kaza a gidan mai, amma na tabbata yanzu kullum sakowa yake, har ana magana 800 da wani abu. Wato dai Malam Umar, abin da kana tambaya ta ne akan abin da ya sa na koma jam'iyyar APC, to ni na koma a sa'a, domin na tabbata duk wanda ke cefa ne yau da kullum, na tabbata abubuwa dawa suke kasa. Kuma da burinmu shine kowa ya iya samu ya ci abinci, kowa ya iya samu ya je makaranta, a samar da tsaro. Kowa ya yarda a Najeriya ta yau tsaron da ake samun da zaman lafiya na yanzu ya fi wanda ba tunkar ba. Matsalolin tashin hankalin ba karuwa suke ba, raguwa suke yi. Kuma dai yan Najeriya duk wanda suke neman sauyi, na tabbata jam'iyyar APC ce kaɗai jam'iyyar da za ka iya shiga ka iya ba da gudunmuwar ceto Najeriya. Saboda in ka kalli dukkan jam'iyyun adawa, dukkan su gaba ɗaya, wacce take ɗaya da kafafunta? Na sani a nan gurin ka karanta a labarai cewa tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhassan Lamido ya ce zai yi angulu kan zabo. A sama yana ADC, a ƙasa yana PDP. Haka muka gani ma tsohon sifika, tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, a ƙasa suna PDP, a sama kaga babu jam'iyya. Shi ma Peter Obi, in kana kallon bayanan da shi da Baba Ahmed yake, tsohon mataimakin shi na takara a 2023, Haka za ka ga suna kaɗawa.
ra'ayinsa daban wannan.
Jam'iyyar Labour ma tana da biyu, bangarori ne daban-daban. Kaga da jam'iyyar NNPP da jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour ba su ne manyan jam'iyyar adawa ba gaba ɗaya. Za ga ita kuma ADC har yanzu ba za ka iya cewa ma su wane ne a cikin ta ta dosa ba. Saboda haka dai magana ta gaskiya shine a shugabancin da ake a yanzu ya saka al'umma a gaba. Kuma in Allah ya yarda, abin da ake kuka da shi dama matsalar tsaro ta damu kowa, sai matsalar tsadar abinci, shi ya fi damun dai al'ummar Najeriya.
Honorable Gajo, bari in mai da kai wasu kalamai da ɗan Alhaji ya yi ɗazu cewa babu wata jam'iyya da za ta tseratar da halin da ɗan Najeriya ke ciki kamar jam'iyyar APC. Kana tare da wannan kalami? Kila kai ɗin ma ba mu sani ba ko kana shirye-shiryen sauyin sheka ɗin.
Wato kasan irin su ɗan Alhaji ba sa duba me yake zuwa yake dawowa, menene kuma future na al'umma, makomar al'umma da makomar Najeriya Gaba ɗayanta.
gaba ɗaya ma.
Kaga jam'iyyar APC ita ta jefa Najeriya duk a cikin wannan hatsarin da ake cikin shi.
Na tattalin arzikin ƙasa, rashin ilimi, rashin tsaro, rashin lafiya. Ai wato misalan shi ne ba sa tafiya da alƙaluman da suke tafiya a gwamnatance ma. Idan za ka ɗauka a misalance, ka gane yayi, a lokacin da gwamnatin APC a 2015 ta karɓi mulki, aya Najeriya take? Yau idan za ka ce ma ɗan Najeriya a koma yadda ake a 2015, ka gane ai, ko kuma a zauna a yadda ake yanzu,
Zai yadda a koma baya.
Zai yadda a koma baya da gudu, saboda a wannan lokacin fa buhun shinkafa bata kai naira 10,000 ba. Amma ka ga yau wai dan Najeriya ne wai yake murna wai ta sauko daga 100,000 zuwa 80,000 ko 90. Ka gane ai? Wannan ka fahimci wannan. Kuma wai ya sauka ne ba wai don saboda muna nomawa ana samun ci gaba ba. A'a, tashoshin Najeriya aka buɗe, ka gane ai, ake fasa ƙori. Don fasa ƙori ne saboda dokar Najeriya ta haramta shigo da kayan da ake sarrafawa a Najeriya. So har idan gwamnati idan gwamnati, ai doka ba gwamnati ba ce, ai doka ta Najeriya ce, doka gwamnati daban, ka gane ai. Da ya kamata a ce an ba shi shawara cewa wannan ya saba da dokar ƙasa. Yanzu an manoma, ina zuwa, ko da executive order ne, kowane iri ne, yanzu manoman da suke noma a Najeriya ka jefa su a cikin wani hatsari kenan. Talauci ya zo musu, asara ta zo musu. Nawa ne in kana maganan buhun shinkafa, buhun masara, buhun wannan, sai ka auna shi nawa ne buhun takin zamani. Kaga a wurin da gizo ke saka, ka gane ai. Nawa ne kayayyakin da tsadar kayayyakin da za su sarrafa maka noman, ka gane ai. Idan shigo da shi za ka yi a sufuri, a nawa za a ɗauka kuɗin lodi da wane ne? In ka ɗauki haraji a ta ɓangaren kayan abinci. Mu koma maganan ilimi. Maganan ilimi, kowa ya dukkanmu nan ilimin da muka samu yau ba shi ba ne a jam'iyyar APC, ka gane ai. Yau a jam'iyyar APC sai ubanka ya je ya ciyo bashi a gwamnatin Bola Ahmad Tinubu kafin ka iya kai ɗanka makaranta. Kuma wa ya gaya maka cewa ɗanka ɗin nan zai iya gama makarantar? Wa ya gaya maka cewa idan ɗanka ya gama makarantar zai samu aikin da zai biya wannan bashin da mahaifin shi ya ciyo ya ilmantar da shi? Kaga wurin da hatsarin yake. Ina zuwa tukuna, ina zuwa. Shi Bola, shi ina zuwa mana, shi Bola Ahmad Tinubu da duk mukarraban da suke cikin gwamnatin jam'iyyar APC, bashi iyayensu suka ci suka sa su a makaranta, ko kuma makaranta kyauta suka samu? Awolowo cewa ya ce muradin shi ko bukatun shi shine free education, ilimi ya ba da shi, a ba da shi kyauta, shine muradin Awolowo a kudancin Najeriya, ƙasar Yarbawa. In ka dawo a nan arewa, dukkanmu ilimi kyauta aka bamu, kuma ake bamu scholarship, muka je muka yi karatu, muka yi ilimi, muka samu wannan. Yau idan ka zo ka ɗauki mizanin tattalin arzikin Najeriya da zamantakewan Najeriya, za ka gane cewa talauci ya yi katutu, fatara da talauci ya yi katutu. Alƙaluma daga NBS sun fito a lokacin da Buhari yake mulki, talauci ya kai 'yan Najeriya miliyan 133 sun yi describing din shi a multidimensional poverty. Duk abin da aka ce maka multidimensional poverty, wato ya kai makura. Saboda lokaci ba zan samu damar buɗe shi ba, saboda ka gane, ina zuwa, saboda ka gane level na talaucin da aka shiga. Sa'an nan idan ka zo ka ɗauki yadda aka yi kace-kace da naira, aka walakanta ta, aka karya ta, ba ta da daraja, ba ta da wani amfani, ba za ka iya kasuwanci da ita ba, ko a cikin Najeriya ko a ƙasar waje. So duka waɗannan manufofin da jam'iyyar APC ta zo da su, mugayen manufofi ne, manufofi ne da suka yi ma Najeriya ta'addanci.
A taƙaice.
Honorable Dan Alhaji Gajo ya ce misalanka ba sa tafiya da alƙaluma da suke ƙasa. Ban san za ka gyara, za ka kawo wasu misalan.
Ai zan mai gyara ne. Wato duka 'yan adawar Najeriya daga lamba ta 1 zuwa 100 ko kuma daga A zuwa Z ɗinsu suna kallon Najeriya ne, ka gane, ta bayan hannu ba ta gaban hannu ba.
Kashi nawa?
Duka masu adawa da wannan gwamnatin, in kai gwanjan su gaba ɗaya ka tara su kai masu kuɗin goro, Suna kallon Najeriya ne ta bayan hannu.
gefe ɗaya suke kallo. Ba ta cikin hannu.
Kamata su kalli Najeriya ta haka.
To ya ya kamata su kalle ta?
Yawwa, Malam Umar, PDP ta fara mulki 1999 zuwa 2015, shekara goma sha nawa?
16.
Shekara 16. A 1999 nawa dala take?
Gaskiya na
Nawa litan man fetur take?
Umar, lokacin da PDP ta karɓi mulki a hannun
Bari ya sauka sai mu Gajo, wannan Gajo, bari mu ɗau abin daki daki.
ina zuwa.
Bari mu ɗauka daki daki.
Umar, Lokacin da PDP ta karɓi mulki a hannun Abdulsalam, Mulkin soja, dala tana 149, amma sai da gwamnatin PDP ta Obasanjo ta dawo da shi 110, kuma har shugaban kasa Jonathan ya faɗi zaɓe tana a 152 da 62 tsakanin kasuwar bayan fage da kasuwar
ai bai sauke ba. Za mu dawo mu warware. Za mu warware wataƙila, amma bari mu kalli Bari mu kalli misalan nasa
Central Bank.
Wanda baya ganin Malam Umar, Malam Umar, wanda baya Wanda baya ganin abu ta gaba sai ta baya.
da tunda ka ce waɗancan misalan ba su hau ba, yana zuwa da waɗansu ne.
Duk fasara da zai ma abin, ai ta hagu zai mashi. Malam Umar, babu wani ɗan Najeriya mai kishi wanda baya son corruption kwata-kwata. Kafin lissafi na, Malam Umar, tarihin shi mai kyau ne wanda ke cikin waɗancan mutanen. Abinda ake nufi da adawa shine adawa ake yi akan lokacin da PDP take mulki, inda ta gyara makarantun Najeriya ga baki ɗaya, sai aka zo aka bata, to shi sai su ce an bata. Inda ta gyara asibitocin Najeriya gaba, ka fahimci da Malam Umar, albashi minimum wage 20 sanda PDP ta sauka 2015 12,000 ne. Ina fatan ka fahimce ni. 12,000 ne zai sai maka shinkafa buhu ɗaya da canji. Akwai jihohin ma da 8,000 ne. Ka bincika, Malam Umar.
Bata gyara komai ba kenan.
Ai ina ga yanzu ma za ka sai buhun shinkafar ka samu canjin a 70,000 din da ake ba da da biyu, za ka sai buhun shinkafa ka samu canji. Shi ma lokacin PDP tana mulki din 2015, in aka baka 8,000 ɗin, wata jihar 8,000, wata jihar 12,000, za a baka, za ka sai buhun shinkafa ka samu canji. Ba wani abu na tsarin tsaro mai inganci ko irin road block da ake sawa akan tituna, Malam Umar, da za ka yi sha'awa ka ce da aka zo ruguzawa akai. Ina so ka gane, Malam Umar, an samu jami'an tsaro ma ba su da kayan aiki, ba su da kwarewar ma kayan aiki. Lokacin Jonathan, lokacin Goodluck Jonathan a PDP, ai akwai makaman da aka sai ma da gwamnatin Najeriya a kamfanin cinikayyar makamai na duniya, saboda ana ganin suna sarrafa makaman ba tare da ta dace ba. Kuma Malam Umar, ina so in gaya maka, mutanen nan gaba ɗaya in kai gwanjansu gabaki ɗaya, wane ne da ya samu dama zaka ce Allah ka bamu shugabanci irin nawa ne tun daga lokacin Obasanjo shugaban ƙasa?
Amma suna fatan a koma lokacin Jonathan ma.
To in lokacin Jonathan ne, ba a fata a koma lokacin Abdulsalamu ko lokacin ma da babu jam'iyyar PDP? Malam Umar, in dan farashi ne da rayuwar, sai ka kalla ka gani nawa kake sayan takalmin ka na sawa, nawa kake sayan shadda da kake sawa, nawa kake sayan kaza, nawa kake sayan kaza. Tun da aka kafa duniyan nan, ba inda zaka je ka shekara 20, shekara 15, abu na nan quality ɗaya, farashi ɗaya. Duniya gaba take yi.
Amma wani sai wani ya ɗauka kamar ka shaƙi kaya ne a APC.
Mutane suke dawo Ba magana Malam Umar, magana ce ta gaskiya. Ai da na faɗa na ce wanne ne alƙalaman me suka yi wa asibitocin Najeriya? Su ne a lokacin su duk matsalar da aka shiga a Najeriya, ba matsala ƙwaya ɗaya tak da jam'iyyar da APC ta kirkiro ta wadda ba samun ta aka yi ba. Ai matsalar su suka kawo matsala aka gada, gyara matsala ake yi. Amma saboda suna kallon Najeriya ta baibai ta a hagungunce, shi yasa ba sa gane abin da ake yi. Kuma duk sanda za ka yi ma shugabanni a wannan misali, za ka yi musu za ka yi alƙalma, to ka saka gaskiya ka kuma kalle su ta kowane hannu. In ka ce kullum za ka kalle su ta gefe ɗaya, ba za ka taɓa gane abin da ake ba. Ni ba na zo na ce APC sanin abin da take 100% daidai ba. Na yadda an gaji matsaloli, an gaji kurakurai manya-manya na PDP, domin babu wata matsala a ɓangaren ruwan sha ko ɓangaren wutar lantarki.
Akwai kurakurai, eh.
Malam Umar, in aka fara fallasa Yan PDP da 'yan adawa, domin dai yan PDP na su ne suka tafi ADC, na fatan ka fahimce ni, su ne suke a Labour Party. Duk in ka ɗauki su ka dunkule su, kamata su nemi gafarar 'yan Najeriya cewa da muka samu dama a baya ba mu inganta komai ba. Tattalin arzikin rushewa yayi, ƙasa aka tsiyata, noman ba a inganta kayan noma ba. Kowa ya sani zamanin Muhammadu Buhari manoma na shinkafa har a jihar shi da ya fito shi wani Bulgajo, har a jihar Kebbi an yi wani abu. Talakawan da bai je bai gani, bai taɓa zuwa birni ba, ko banki bayi da shi. Ka sani Malam Umar, an riƙa bi ana tuttura mutane kuɗaɗe, ana cewa su buɗe banki dan a ba su tallafin gwamnati na tallafi na wata wata na jin kai kyauta. Akwai program da aka yi na N-Power ɗin wanda suka karatu ba su da aikin gwamnati, ya za a yi a samar da wani tsarin da tallafawa makarantu na N-Power. Wannan program ne kuma an amfana.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa a kan wannan maudu'i na jam'iyyun APC da kuma na ADC a ma'auni a daidai wannan lokaci da ake fuskantar 2027. Muna tattaunawa ne da Honorable Habib Gajo, dan siyasa daga jam'iyyar adawa, da kuma Honorable Sanusi Mustapha da Alhaji na jam'iyyar APC a yanzu. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Dakace. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, da fatan kuna biye da tattaunawar a cikin wannan shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa. A malamai, barkanmu da dawa.
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci.
To Habib Gajo, zan so mu kalli wannan haɗaka ta jam'iyyun adawa. Ban sani ba ma ko kawo yanzu ka shiga wannan haɗaka ko kana na a jam'iyyar ka ta PDP.
Wato Malam Umar, idan aka ce maka haɗaka, wato kowa da yake wata jam'iyyar, har da ma jam'iyya mai mulki, suna cikin Haɗakar, ka gane ai, haɗakar ta like minds ne, ka gane ai, waɗanda manufofinsu suka zo iri ɗaya.
haɗakar.
Ka fahimta ai? So jahilci ne ka ce wai wani yana kafar angulu, kan angulu da zabo, yana PDP a ina ne, yana ADC a ina ne, ko kuma wannan yana PDP a can, wancan
yana. To amma yanzu tunda muna tattauna a wannan A wannan zaure, ina so in zan so ka jaye wannan kalmar.
raba kafa. zan Ina so a gane cewa wato ina zuwa mana.
Amma da ka jaye Zan so ka ce rashin fahimta.
Coalition.
Amma a ce rashin fahimta.
Wai kalmata ta zama wannan Ok, to ta zama Rashin fahimta.
cewa jahilci ne. rashin fahimta. Yawa, to zan fi son wannan.
Yawa, so ita shi coalition da aka ake farawa Ba sai ka bar jam'iyyar ka ba.
Ba sai ka bar jam'iyyar ka ba.
Kuma a wannan coalition ne aka haifar da ita jam'iyyar APC. Bayan an gama haɗakar, aka zo aka yi abin da ake kira merger, kowa ya ajiye jam'iyyar shi.
Kamar nan gaba za a yi kenan.
Ko biyu yana iya faru a wannan tafiyar, ka gane ai. Sa'an nan na biyu, ni ba mai magana ne da yawun kowace jam'iyya ba, ka fahimta ai. Ni fashin baki nake yi akan abin da ya faru, abin da yake faruwa a Najeriya, da ita ce damuwarmu, ita ce rayuwarmu. Na farko, idan ka ce akwai tsaro a garinku, akwai abinci mai rahusa a garinku ko a wurin da ka fito ko a wurin da kake zama, babu talauci, akwai ilimi, akwai lafiya, matarka da 'ya'yanka za su je asibiti, matarka ta haihu lafiya ba tare da kayi asaranta ko asaran jaririn ba, ko kuma a kuɗin magani bai buwaye ka ba, ko ka sai da wata kadarka, ko ka je ka ciwo bashi. Har idan tattalin arzikin Najeriya yana maka daidai, har idan akwai tsaro a garinka, a ƙaramar hukumarka, a gundumarka, har idan babu 'yan gudun hijira Ɗan Najeriya yana gudun hijira a cikin ƙasar shi, ka gane ai, wadda yake da 'yanci wadda kundin tsarin mulki ya tanadar mishi. Umar, wato mutane ba su fahimci cewa shi 'yanci fa Allah ne ya baka wannan 'yancin. Duka waɗannan rayuwar da muke yi, 'yanci ne Allah ya bamu. Ita kundin tsarin mulkin Najeriya a demokradiyyance ita zuwa ta yi ta jaddada, ka gane ai, jaddadawa take yi. So babu wadda zai wannan ɗin 'yancinka, babu wadda zai daƙile 'yancinka saboda ko yana shugaba ko ya samu madafun iko ko ya kama wani abu. So a wannan gaba, ka gane ai, kamar yadda nake faɗa, ya kamata mutane su fahimta, wato ba yawan kuɗi shine arziki ba, a'a, me kuɗin zai amfane ka shine abin da ake fata a gare shi. Yanzu misali, a lokacin da ake biyan albashi 18,000, aka ƙara ya zama 22,000, aka ƙara ya zama 35,000, ka gane yayi. A wannan lokacin idan ka duba mai ɗaukan 35,000 yanzu naira 300,000 ba za ta mishi ba. Dalili kamar haka: a cikin naira 35,000 naira 35,000 ɗin, kana ji ko, za ka da samu damar sayan buhun shinkafa naira 8,000 ko 7,000 ko 10,000, ko ya danganta da wurin da kake, a cikin naira 30,000 fa, ka gane yayi.
Amma zan so kafin ka
Sa'an nan za ka iya ka biya kuɗin haya. Kaga kuma ba za ka iya ka cinye shinkafa a cikin wata ɗaya ba. Za ka iya ka sayi sabulu, ka sayi sabulun wanki, za ka iya ka tara kuɗin da za ka biya kuɗin makaranta.
Kamar in na fahimce ka albashi yakan ishi.
har ma wato Yawa, yana da darajar da har da ma za ka yi saving wani abu, za ka ɗan tara wani abu wadda idan wata ƙura ta taso maka za ka iya ka yi maganin shi. To yanzu naira 70,000 ɗin nan da kake gani, Malam Umar, naira 70,000 ɗin nan
bata kai buhun shinkafa.
Bata ma kai buhun shinkafan ba, balantane ma ka shiga waɗansu larurorin. So wannan shine bambancin albashi. Da zarar ka karya naira, ka nakasa tattalin arziki, to fa albashin ba zai maka amfani ba. Mu lokacin da muke 'yan makaranta.
Ina zuwa, kafin mu shiga lokacin, bari mu zin dawo gare ka. Za mu saboda yanayin lokaci, saboda yanayin lokaci, kaɗan sha ruwa kaɗan. Honorable Da Alhaji, wasu na ganin cewa jam'iyyar APC tana ɓoye razanarta ne bisa ga wannan haɗaka, kada ta nuna faɗuwar gabatun da wuri, amma dai bisa ga dukkan alamu babban tarnaki ne yake fuskantar ita jam'iyyar.
Ga wanda ba dan siyasa ba kenan, me abin tsoro? Suwaye a majak ne? Suwaye a haɗakar?
Da sunan
Tarihin nasara baya tare da haɗaka.
Manyan
Babu wata ƙasa a duniya ko a Afirka, an yi zaɓe a Kenya tsakanin babban jam'iyyar adawa a lokacin Uhuru Kenyatta na shugabancin ƙasa da Raila Odinga.
A Kenya.
A Kenya. Abin amma ka kalli me faru a zaɓen.
To ai talakawa ne suka dawo bayan shi.
Shugaban ƙasa mai ci ba. Amma ka kalla cewa in za ka ɗauki lissafin siyasa, wa za ka ce da Raila Odinga, saboda shi kanshi Uhuru Kenyatta din shi ke goya baya.
za ka ce za su ci zaɓe su?
Idan ka zo ka kalli siyasar da aka yi a Ghana tsakanin wannan Muhammad Bawumia ɗin da shi da shugaban ƙasa na yanzu, ya yake da suna, shugaban ƙasar Ghana, John Dramani Mahama. Mahama kaga zuwa ya dawo, wato alheri ake shuka a je a dawo. Duka 'yan wannan gungun mutanen da aka yi wa ritaya ba suna yaƙi bane da cewa fa akwai matsala kaza dan ita suke rigimar, dan ba su ke mulki ba, kuma duk sun yi isfaya dukkan suka
Amma za a iya ɗauko waɗancan misalan a ɗora su a Najeriya a wannan farfajiyar siyasa
ya neman mulki, wa ya canja wa ɗan talaka mutum 30 ko mutum 20 ko mutum 50 rayuwa? Ɗan talaka tilis, ba masu aiki da su ba, ba family ɗinsu ba. Me suka tana a Najeriya rayuwa ne, Malam Umar? Expire ce fa ta kama
Amma yanzu dole a yadda cewa akwai tsadar rayuwa.
To ai tambayar ka nake, Malam Umar, magana ake ta cewa inda zaka misali zan baka dan ka gane. Mutum ne yake da gidan kanshi da iyalin shi da komai. To in ya da hankali cikakke, ya da tunani na me zai je dawo, zai fita ya je kuma gidan haya?
A'a, ina.
Waɗannan 'yan coalition ɗin 'yan gidan haya ne.
Kamar ya?
Dukkansu gunguna na wanda suka yi fushi cewa ba a mulki da su.
Ba a mulki da su?
Ba a mulki da su, ba a kan aƙida ba ne da manufa. Shi Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ai ya kamata ya samu aya.
Shi ma saboda ba a mulki da shi.
Ya kamata shi ya fi kowa kamata ya gane, ya hankali a siyasar Najeriya, domin jiya ta wuce, yau ake magana. Atiku jiya ne, an riga an sallame shi a siyasa. Makabartar tarihi ce kawai take ci gaba da ririta.
Shi Atiku?
Duk wanda ya takara 2020, 2019 ya samu ƙuri'a miliyan 10 sha nawa, miliyan 13 da wani abu. Da ya ƙara dawa takara 2023, miliyan nawa ya samu? Miliyan 6 da motsi. Haka ne?
Eh.
Kaga 50% na abin da ya samu. Wannan kaɗai an sace. An samu gwamnoni a cikin jam'iyyar adawa da yake ciki, gwamnoni guda biyar, suka ce tsarin da ake yi ɗauki ɗora ne, ba manufar al'umma da kishin ƙasa a ciki. Suka ce ba za su yi ba, domin kuma doka da yanci da kamar yadda wanda bugaje ke faɗa, yancin demokaradiyya shine na yi abin da na gane, na yi abin da zai taimake ni, ya taimaki al'ummata.
Yawwa, ba ka gane ba, mutane ma su gane.
Ai ka fahimta, to ai sai ka fahimta idan ka yin abu, ai gudunmuwa zaka ba da akan maganar ƙasa. Sai ka fahimci abu zaka iya ma ba da gudunmuwar a cikin shi. Malam Umar, in baka fahimci abu cewa zaka ba da gudunmuwa. Ina baka misali ne, in ka kalli Peter Obi, tafiya fe gungu tsakanin wasu addini da yan wasu yare yake neman mulki. Kuma duk wanda ya fara siyasa da addinanci Da kabilanci, ko ya samu nasarar zaɓe, to al'umma sai sun shiga uku, ba su taɓa yin nasara ba.
Kabilanci.
Shine bayan Atiku Abubakar sai shi Peter Obi, to sai kuma wa?
Sai Kwankwaso.
A ai ba cikin haɗaka.
Oho, bai shiga ba ko?
Ina misali nake, ai duk ɗan siyasa gar a Najeriya ta yau in ya tafi haɗaka tafi makabarta. Malam Umar, ka faɗa ka ƙara, ina jaddada ma 'yan Najeriya, ka san duk abin da muke Allah zai tambaye mu. Babu abin da ɗaya da zaka ce Atiku Abubakar ko Peter Obi ya fi Bola Ahmed Tinubu na quality da nagarta, babu ɗaya.
Ta kamance ne, akwai su Malam Nasir El-Rufa'i.
Ta kashe shugaban ƙasa yake Nasir El-Rufa'i.
Akwai su a waye sani ko zai
To in zai yi a da zai takara ba wasa bace. Malam Umar, ka fahimce ni, na gaya maka.
Tsohon gwamna ne shekara 8.
Atiku Abubakar ya kamata abin da ya faru da shi 2023 ya zama mashi aya, ya zama mashi izina. Amma in ba zai ji ba, to in ka ki ji ba za ka gani ba. Atiku Abubakar ya yi gani shi da duk bai mai kyau ba, to na bakwai din ma ya faka tabewa, domin na tabbata yan jam'iyyar PDP suna nan suna har haɗa kansu cewa su ba su shiga jam'iyyar haɗaka ba. Jam'iyyar APC, ka sani na sani, ANPP ta yadda ta narki a jam'iyya ɗaya, ACN ta yadda a narki a jam'iyya ɗaya, CPC ta yadda, certificate ɗin suka kawo aka dunkule aka kafa jam'iyyar APC. Amma yanzu fa wannan ko ya raba kafa ne, tafiyar da aka raba kafa sunanta tafiyar muna can muna nan, ana bara ana karuwa.
Amma da sauran lokaci fa, suna ta ƙoƙari suna.
Abin da ke faruwa a yanzu ai on reality ake magana. Suna bara suna karuwa, can suna can sun leƙa can, in wanda ya ga da dama dama sai ya faɗa, in wanda ya gaba dama dama sai haɗe kafafun shi. Amma dai ina tabbata maka Najeriya ta yau su haƙura, lokacin su ya riga ya expire. Ba su da manufa, domin sun taɓa samun dama, ba wani ɗan coalition ƙwaya ɗaya. Hadi Sirika, 419 aka yi a maganar aviation, aka ɗauko wani kamfani na Ethiopian Airline aka zo aka yi dogaru.
Ai, APC ne ta yi.
Ai ya ce coalition. Malam Umar, ka bincika ka gani, tun da ake a ma'aikatar shari'a ba a taɓa kaci ba kaci ba kamar lokacin tsohon Attorney General Abubakar Malami, ministan shari'a. Malam Umar, ina in za ka ɗauko ɗaya ai shi a'a, ka ɗauko su daki daki, dukansu ina jira sun san su fa.
Duka gaggan APC ɗin kake magana.
Allah ya kiyaye ranar da za a ƙara kuskure, domin ganganci ne da halaka kai ka ɗauki 'yan coalition ka ba su Najeriya, domin kowanne a jihar shi yanzu shi Amaechi a Rivers, gwamnatin da take aiki a jihar Rivers ba shi ya kinkishe ta ba, ba shi take yi ba. Wane ne ki tare da gwamnan shi? Wa ki tare da sanatan shi? Duka mutanen kuma gaya maka lokaci ne ya riga ya nazar taya siyasa, sun riga sun yi expire, suke borin suke Suke naɗa tabarmar kunya da hauka.
Kunya.
Amma babu dalilin da zaka zo baka ce ba matsala kaza a can ba. Duk a magana da kake, in ka ɗauki zaga tattalin arzikin Najeriya bai dame su ba.
Bari in
Rayuwar Najeriya ta dame su ba. Kawai shine mulkin Najeriya ne kaɗai, saboda da su ke yi daga su sai family ɗinsu. Shi fasar Lamido dan shi ke so da gwamna a Jigawa. Me canjin da ake so a samar?
Amma Me laifi?
Misali, ra'ayin yan Jigawa ne hakan?
Najeriya. Eh, amma dan Najeriya A yana da haƙƙi ya nemi gwamna ko ba?
To da sun zaɓe shi, a'a. Misali, a'a, Malam Umar, ai an ce amfanin zunubi romo.
Shi Tinubu fa yana takarar gwamna a Lagos.
Ai, to ai wanda duk su suke faɗa, wato su fa an ce an ce an ce an ce
Bai fito ba, bai fito an gani.
Ya fito.
Shine layi.
Fito?
Ya fito.
Ba su da abin da ya wuce.
To in ya ma ya fito nan gaba za mu gani.
Rasa makama ne.
Amma yanzu bari in ba ku minti biyu mu na ɗaya taban mashirin saboda yanayin lokaci. Gajo, me zaka kara akan wannan? Na so mu tattauna kan haɗakan nan sosai, amma minti biyu da Allah saboda lokaci.
Da Alhaji ya fara saboda
Minti 2. To Malam Umar, ni ina jan hankali.
Saboda ka samu ka kwashe
Kana ji, ina jan hankali, ina kira ga 'yan Najeriya, harkar nan ta gwamnati harka ce ta kowa da kowa. President Bola Ahmed Tinubu ya nuna wa al'umma cewa Najeriya ce a gaban shi, domin na tabbata in dan kuɗi ne, duk masu neman shugabancin ƙasar nan ba wanda ya Yawwa, ai shi ne baka misali.
Me yayi ya nuna wa Najeriya? Shine.
Abin da ya fi damun 'yan Najeriya a cikin matsala mafi girma shine harkar karatu ya gar talaka. Ya kawo tallafi karatun jami'a.
Wannan da gaske ne.
Wannan abin reality ne, dole mu jinjina ko mu yaba, domin mun kasa ce a gaban dole zai kawo canji da ci gaban kasa, muna tare da shi. Harkar nan ta tsaro, na gaya maka, duk wanda ke mu da yan muke yan Kano da yan Katsina da yan Jigawa da yan Zamfara da suke tahowa su taho Abuja, daga Kaduna zuwa Abuja an fi shekara nawa?
Har da shi ma.
Tarkon mutu, ai shi ma dan Jigawa, to ba dan uwana ba ne?
Shi ma yana bin hanya.
Shi nake gaya maka, yanzu yana gyangyaɗi, 'ya'yan shi a mota da iyalin shi za su je Kaduna, ba sun je Kaduna ba. Bangaren rashin fargabar zulumin tsaro, canji ne mai kyau, Malam Umar.
A gurguje saboda yawa.
Abu na ƙarshe, duk project ɗin da ake yi wanda Muhammadu Buhari ya bayar, wanda mu Kano da jihar Jigawa da yake fito daga cikinta, railway station da ake daga Kaduna zuwa Kano an kusa kammalawa, wanda ake daga Kano zuwa Maradi an kusa kammalawa, wanda ake tsakanin Ibadan zuwa Kano an kusa kammalawa. Malam Umar, waɗannan mutanen sun zo a shekara 2, kana yanke musu hukuncin PDP da ta lalata abubuwa shekara 16. Bola Ahmed Tinubu fa- 16 fa PDP.
A shekara 8 da 10 da yanzu za mu ce. A'a, to APC tana shekara 10.
Amma an samu waɗanda suka tafi coalition ɗin nan, su suka shaƙe Buhari, suka shaƙe Najeriya ta kasa numfasawa.
Saura shekara 6 a To Gajo, cikin minti 2 saboda yanayin lokaci, me zaka kara kila akan kalamansa ko na?
Wato a'a, no, kai ai ka san kalaman shi bambadanci ne na siyasa. Yanzu ya samu amarya, ka gane ai, ya
Ya bar uwar gida.
Kuma dama a can goyon kishiya ne, ka gane ai.
Na yadda yadda ya ce, na yadda.
Ya goyon kishiya yake yi. To yanzu ba za ka ɗora kan kalamansa ba.
Ka Ka san goyon kishiya baya gane ya gidansu yake.
Daɗin uwarsa.
Yawwa, Bai san daɗin uwarsa ba, bai san daɗin uban shi ba. Yawa, to shine wannan. Wato bari Umar, duk wanda yake a Najeriya yau
A gurguje, honorable, saboda
a halin da yake ciki, har idan waɗannan abubuwa basu, waɗannan abun da suke damun Najeriya suna damun talaka, suna damun mai kuɗi, suna damun malamai, suna damun talakawa, suna damun sarakuna, wato shine rashin tsaro, rashin ilimi, rashin sana'a, rashin lafiya, rashin tattalin arziki mai kyau da dai sauransu, ka gane ai. So duka idan ka hada gaba ɗaya, duk yadda za ka gyara wai yadda ilimi yake ko yadda tsaro yake, Malam Nuhu Ribadu da kanshi ya fito ya ce wai tsaron Najeriya ya samu kashi 90 da wani abu. Daga baya shi da kanshi ya gane cewa wannan masha Allahu, ta wurin da zaka gane har yau 'yan bindiga ba su daina kama mutane ba, sun hana yin ayi noma.
Rage ai. Amma ya ragu ai.
Ina zuwa, sun hana a yi noma.
Duk Najeriya tana nan a dunkule.
Kana ji ko?
Lokacin PDP lawan gama nawa ne bai hannun bai ma hannun federal government.
Sa'an nan kuma Boko Haram sun dawo in full force, sun fatattaki sojoji. Ko a jihar Niger kwanaki dan wannan da suka wuce sun kashe sojoji babu iyaka, sun kwashe magungunansu da makamansu a Maiduguri da dai sauransu. So a yanzu a halin da ɗan Najeriya yake ciki, a irin wannan akuba da yake ciki, har idan ka ce wai Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba, to tabbas ka cika baka kishin Najeriya, baka kishin wannan.
Mai gida ya koma gidan haya.
Saboda haka baka duba, ba jam'iyya ce ba jam'iyya ce damuwar ba, ka gane ai.
Babu lokaci. Ba mu da lokaci ne. Ba mu da lokaci.
Manufofin su ne abin da ake magana kansu.
To muna
Janar Muhammadu Buhari ya zo da manufa.
Lokaci ya riga.
Lokaci ya wuce, ba zai damu wato abin da nake so ba, za mu sake samun lokaci duka mu kalli waɗannan
Ya zo, Duk abin da ya shafi dokar Najeriya, dokar Najeriya ta fi ƙarfin lokaci.
Ba za mu samu dama naɗe tabarmar
Ka sani ai ba lalle ba ne sai an naɗe tabarmar shirin, saboda ita dokar Najeriya, ka san na gaya maka 'yanci ne ayi, ko ba haka ba?
To muna godiya, honorable, da wannan gudunmawa da Allah ya da fata Allah ya maida ku gida lafiya. Masu kallon mu, a gurguje saboda yanayin lokaci za mu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan gaba. A madadin bakin namu, sai kuma ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin, nake cewa ma'assalam.